Wannan matashi da kuke gani shine ake kira da suna Murtala ɗan Sanata, saurayin da yake sanya tufafi masu mugun tsada da waya mai ƙarfin kuɗi da kuma mota ta zamani, amma kuma aure ya gagare shi samu duk da irin wannan quality. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a channel ɗin tamu mai albarka mai suna Hausa Fox Studio. A cikin birnin Tudun Nasara akwai wani saurayi mai suna Murtala. Murtala ba mugu bane ba, mutumin kirki ne wanda yake da kyakkyawan tsarin rayuwa da mu'amala da kuma girmama na gaba da shi. Amma kash, zuciyarsa daga baya ta kamu da san rayuwar bogi. Yana jin kunyar bayyana ainihin kansa duk da cewa yana cin abinci ne ta hanyar sana'ar wanki da guga, sana'a mai tsafta da kuma tarin halaliya. Duba ga yadda za ka yi gumi da motsa jikinka wajen samun kuɗi. Ko shakka babu, duk aikin da ka yi a irin wannan hanya ta leburanci aiki ne wanda ya tabbatar da cewa kana cin halal ɗinka. Wasu lokuta da sanyin safiya Murtala kan fito da buhun kaya yana wanke tufafin mutane, yana goge su da tsohon dutsen gugarsa mai ƙara ƙiƙir-ƙiƙir. Amma kuma in yamma ta yi sai ya cire wannan rayuwa ya saka fuskar ƙarya. Domin kuwa Murtala yana duba kayan da aka kawo masa wanki sababbi, ya samu shadda gizna mai tarin kyau sai ya ara ya sanya a jikinsa. Sannan kuma yana leƙawa wajen wani abu wanda yake ba shi aron mota kowane ƙarshen mako. Mutumin mai suna Alhaji Sha'ibu shine mutumin da ya tsaya masa a wajen kare mutuncinsa da ba shi aron mota kamar shi. Yana wanke wannan mota sosai ta yi ƙalƙal fiye da yanda ma fuskar shi take. Yana shafa turare mai ƙamshi sannan ya nufi unguwannin da 'yan mata masu gata masu galihu suke, ma'ana GRA. Da zarar ya samu budurwa a cikin unguwar masu kuɗi sai ya ce mata, ni ne Murtala ɗan Sanata, domin ku daga Abuja nake, ina shirin yin aure ne kafin na karɓi sabon muƙami wanda shugaban ƙasa ya yi min, ma'ana appointment ɗina, saboda an kafa min sharaɗin ba za a bani ba sai na yi aure. Nan da nan za a ga budurwa ta karɓi Murtala saboda yanayin kwalitin da ya bayyana mata da kuma suturar ta gani a jikinsa da kuma danƙararriyar motar da yake hawa. Iyayen 'yan mata sukan kalli motar su ga tsaftar kuma jikinsa, nan da nan zuciyarsu sai ta aminta da shi. Kunnuwan iyaye su dinga motsin murnar jin daɗin labarin da suka samu na samun saurayin da zai auri 'yarsu wanda yake da wadata da rufin asiri. Murtala ya fara shahara sosai a kafafen social media, don kuwa duk inda ka je 'yan mata labarin Murtala ake, da kuma hotunansa suna yawo da irin motar da yake hawa. Yana zuwa gida bayan gida yana yi wa 'yan mata alƙawarin gida mai hawa biyu, mota mai zaman kanta wadda za ki dinga yawo duk inda kike so in ya aure ki. Rayuwa kamar ta 'yan siyasa a gaske. Wasu iyayen idan suka fuskanci 'yarsu tana yi wa Murtala shakara, sukan ja kunnenta da cewa ki riƙe shi hannu bibbiyu gamgam, domin kuwa irin wannan dama ba ta fiye zuwa sau biyu ba. In kika rasa shi to kin yi wa kanki. Amma fa a gefe guda Murtala sana'ar wanke kayan mutane yake yi, domin kuwa wasu lokutan shi da kansa a zuciyarsa yana cewa ya kamata fa in daina wannan rayuwa, domin kuwa in ban daina ba wata rana asirina zai tonu. Amma sai wata zuciya ta ce, kai ka ci gaba, me aka yi da 'yan maza ne? Su ma 'yan matan ba yaudarar mazan suke ba? Haka Murtala ke ci gaba da rayuwa yana yawo wajen 'yan mata lungu da saƙo. Duk inda ya budurwa in aka fara magana aure sai ya zuke ya gudu, domin kuwa baya so ainihin gaskiya al'amarinsa ya bayyana. Don kuwa inda yake zuwa neman auren waje ne wajen da ba zai taɓa iya yin auren a wajen ba, domin kuwa sana'arsa ta wanki da guga ce. Kullum yana faman yawo a gari da manyan motoci yana bayyana cewa shi ɗan sanata ne. Wata rana Murtala ya je neman aure a gidan wata baiwar Allah mai suna Hajiya Sahiya. Hajiya Sahiya ta shirya masa liyafa, ta tara dangi, ta kira 'yan uwa da abokan arziki mun ganin surukinta Murtala ɗan sanata wanda take sa ran zai auri 'yarta. Bayan Murtala ɗan sanata ya zo a wannan jibgegiyar mota, ya sha shadda gizna, duk wanda ya gansa ba isa ya raina shi ba. Gashi daman saurayi ne wanda Allah ya masa sura ta kyawu, domin sa asalinsa Bafulatani ne. Ya shiga gida an tara jama'a ana ta yin reception, ana murna Murtala ɗan sanata ya zo. Sai aka ji ƙarar mota mai ban tsoro a waje.
Tana danna hon ya damu mutane. Mutane suka fito daga wannan, sai suka ga wani mutumi a waje a cikin wata mota yana ta faman yin fushi. Sai wannan mutumin cikin fushi ya fito da cikin motar. Aiko mutanen unguwa suna ganin sa sai suka gane cewa wannan ai Alhaji Kabiru ne mai hayar motoci. Ai kuwa sai wannan mutumin mai hayan motoci Alhaji Kabiru ya ɗaga murya yake cewa, kai Murtala, ka fito nan munafiki, ka fito nan, ina son ganin ka. Wannan mota da ka ɗauko min tun jiya baka dawo min da ita ba, ka bani kuɗin hayata na yau sannan in bar maka motar ka ci gaba da yin aikin banzan ka. Mutumin banza, mutumin wofi, ni za ka maida mara hankali? Ka ɗauka min mota kwana 2 baka biya kuɗi ba. Nan ku sai mutane hankalinsu ya dawo kan Alhaji Kabiru. Kowa yana mamakin maganganun da yake faɗa akan Murtala. Nan take Hajiya Sahiya take cewa Murtala, to kai bawan Allah, ina mahaifin naka sanatan? Murtala ya yi shiru. Aka sake tambaye shi, Murtala kwa ya kasa yin magana. Gumi yake to masa har goshi, hannunsa yana rawa. Sai wata tsohuwa daga cikin dangi take cewa, ni na san shi, yana wanke mana kaya a layinmu. Na ƙi yin magana ne saboda kan ne magana a ce baƙin ciki nake wa yarinyar nan, amma ni ina zuwa gidan nan na gan shi na gane shi. Aiko ana cikin wannan magana a cikin gidan ma wata mata ta ce, wallahi wannan shaddar take a jikinsa gizna, shaddan mijinta ne, don ku ta gane wannan shaddar, kuma daman ya ce ya kai wanki yau sati 2 ba a dawo da ita ba. Nan take gaskiya ta bayyana. Murtala ya shiga cikin kunya wadda bai taɓa fuskanta zai shiga ba. Nan kuwa yarinya ta ce ba ta son Murtala tunda shi azzalumi ne maƙaryaci. Iyayenta su ma suka ce ba kyauta mana ba, don kai mutumin banza ne, tunda yaudarar mu ka shirya za ka yi. A koyi Murtala daga wannan gida yana jin kunya a cikin tozarci. Tun daga wannan rana Murtala ya zama abin dariya. Duk inda Murtala ya je aiki ana masa kallon raini. Sana'arsa da take da mutunci da daraja ya kasa riƙe ta yi haƙuri. Ya kasa gane cewa shi fa arziki al'amari ne na Ubangiji. In Allah ya yi za ka yi, za ka yi, ba sai ka je ka yi ƙarya da yin yaudara a wajen 'yan mata sannan za ka samu mata aure ba. Wannan shine dalilin da ya sanya Murtala ya kasa samun aure. Daga baya ya dawo ya nutsu ya zama mutumin kirki, amma duk inda ya je neman auren ba a bashi, saboda gani ake yi duk maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ce ba. Wannan shine ƙarshen labarin mu na Murtala ɗan sanata wanda za mu kawo muku a daidai wannan lokaci. Mun gode da kasancewa tare da mu, kada ku manta ku mana subscribe.